14. Tabɗi jam, yaya ya haɗu da alaƙaƙai. Wannan duk wadda ta auri mijinta sunanta sori, don za ta iya kisa a kan shi. Amma ai ba ma son shi take ba tunda har take nisan tashi da ahalinsa. Gajeren tsaki ta saki sannan ta ce, kanki ake ji. Komawa ta kan gado ta kwanta ta shiga duniyar tunani. Da mamakin kishi irin na Jidda a haka bacci ya ɗauke ta. Washe gari tun bayan da ta yi sallah bata koma barci ba. Ta ɗauki Alƙur'ani ta fara tilawa a haka har gari ya fara haske. Tashi ta ta naɗa abin sallah sannan ta fita daga ɗakin ta rufe ta koma bedroom ta kwanta. Kan gado tare da zaro wayarta. Miss call ɗin Mahafuz ta gani har guda uku sai kuma text message ɗinsa. Ƙanwata, ki yi haƙuri da abin da ya faru please. Murmushi ta yi sannan ta tura masa text ta ce, Yaya na, kar ka wani damu, ni har na manta komai ma, ina fatan kana lafiya. Tana turawa ta saka wayar a flight mode don kar ya kira ta ya ji ta ƙi picking. Don tunda cikinta ya kai wata 2 sai ta zama kasa. Kullum baccin safe baccin rana haka da dare ma da wuri take kwanciya. Sai dai in sun fita park ne ba ta samun baccin ranar da take. Ta ɓangaren Mahafuz kuwa yana amfani da laptop ɗinsa yana ɗan bincike. Wayar na daga gefe text ya shigo. Lil Sis shi ne sunan da ya saka mata. Kallon Jidda ya ga tana sharar barci abinta. Ya ɗauka ya karanta sannan ya yi murmushi.
Mace wadda ta san ya kamata, ina son ki Amal, ya furta yana murmushin jin daɗi. Najeriya, Kaduna State. A ƙofar gidan su Amal ya fakin mota. Shi ya fara fitowa sannan Rahina ta fita. Crutches ta ɗauka ta fito da su sannan ta kamo hannun mama ta fito da ita ta miƙa mata su. Rahina, bara na koma na samo muku abin da za ku ci, yanzu dai ku shiga mama ta huta ko? Mun gode Yaya Mahir, ba komai. Ɗan risinawa ya ce, mama Allah ya ƙara miki lafiya. Amin, Allah ya albarka, ta furta muryar ta so calm. Suna shiga 'yan gidan suka fara kallon kallo. Lale marhaban 'yan ƙasan Turawa, an dawo kenan. Umma Hadiza ta yi maganar, ba dai su tanka ta ba. Rahina na buɗe baki ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa a tsakar gida ta ce, mama ki zauna kafin na kintsa ɗakin. Zama ta yi ta aje crutches ɗin a gabanta. Har tabarmar da take zaune suka riƙa zuwa suna mata barka da sauka duk da dai Rahina ta san da yawa daga cikinsu munafurci ne ya kawo su. Sai da ta share ɗakin ta saka tsumma da kilin ta goge ledar tsakar ɗakin sannan ta shimfiɗa tsohon bedsheet ɗinsu ta kunna turaren wuta ta fito. Mama, mu shiga ciki. Kama ta sai suka shiga ta zaunar da ita kan gado sannan ta shiga wanka. Tana fitowa ta jagoranci mama ta shiga wanka ita ma. Bayan mama ta gama shiryawa ta kwanta sai ga Umma Hadiza ta shigo. Bacci nake lokacin da kuka shigo, ya jikin naki? Alhamdulillahi, malam dai baya nan sai yayi kwana 3 bai kwana a gidan nan ba. Malam yayi arziki kuma mun rasa ina ya samu wannan arzikin. Sannan Badi'a ta rasu, ya kasa bayar da kuɗi a ɗauko gawarta daga asibiti zuwa gida. To tun da aka yi sadaka Baraka ta bar gidan nan daga ita har 'ya'yanta sun koma can ƙauyensu. Yanzu dai gidan nan ya zama sai addu'a. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, Allah sarki, Allah ya ji ƙan Badi'a. Rahina ko hawaye ne ya zubo mata ta saka hannu ta goge. Duk da dai ba su shiri da Badi'a amma dai ta ji mutuwarta sosai. Ganin Umma Hadiza na neman ƙara sako da wata gulmar ya saka mama cewa, zan ɗan huta don a gajiye nake, ta kwanta don haka ita ma Umma Hadiza ta bar ɗakin da sakakkar gwiwa. Ba zan iya ci gaba da zama da mahaifinku ba Rahina, saboda baya ƙaunata kuma baya son farin ciki na. Mama, na san haka, amma idan muka bar gidan nan ina za mu koma? Gidan iyayena Rahina, ina da gado ai a gidan, ko da ɗaki ɗaya ne gara in lallaɓa in zauna a cikinsa. Gaskiya ba zan iya zaman gidan nan ba, ga ciwo amma haka mutumin nan yake gasa min magana. Na tabbatar baƙin cikinsa ne ya saka Amal guduwa, haƙurinta ne ya ƙare. Yanzu Allah ne kaɗai ya san ina ‘yata take, kuka ta fashe da shi. Rahina ta taso da sauri ta ƙaraso gabanta ta riƙo ta. Mama ki yi haƙuri, ta furta tana fashewa da kuka ita ma. Sallamar Habu ne ya tsayar da su daga kuka. Ya shigo ya kalle ta, Adda Rahina, wai ki zo a waje ana kiran ki. In ji waye, wannan wanda yake zuwa gurinku mai mota. Mama ce ta share hawaye sannan ta ce, ka ce ya shigo. Yana juyawa suka ga yara sun shigo ɗakin da trolleys, sai kuma wasu manyan ledoji guda biyu. Suna ajiyewa suka fita, ba jimawa sai ga Mahir ɗin ya shigo. Sai da ya sallama aka masa iso sannan ya shiga, kan shi a ƙasa yake saboda mama wai shi a dole siriki. Zama ya daga ƙasa duk da ta ce ya zauna kan abin sallah amma kasawa ya yi.
Mahir, haƙiƙa ban san da wani kalami zan yi amfani wajen yi maka godiya ba, bisa wannan taimako da ka yi min. Shekara 6 ina fama da ciwo, sai gashi dalilin ka na samu sauƙi. Lallai da Amal za ta ji abin da ka yi, da ban san irin farin cikin da za ta yi ba. Ina matuƙar godiya a gare ka, ba ni da abin da zan saka maka da shi face addu'a da kuma fatan alkhairi. Ɗan murmushi ya sannan ya ce, "Mama, tsakanina da ke babu godiya. Domin ni ma ɗanki ne kuma kin cancanci in yi miki fiye da haka ma. Na gode sosai Mahir, godiya ta zama dole." Bai daɗe ba ya taso tare da yi masa sallama sannan ya fita. Rahina ce ta rako shi har wajen motarsa. "Yaya Mahir, muna godiya sosai, kar in ƙara jin haka." Murmushi ta sannan ta ce, "Babu labarin Amal ko bayan tafiyar mu ko?" "In shiru wallahi, har an yaɗa labarai an kuma saka wasu a gidan TV, rediyo da newspaper, amma shiru, gashi yau wata 5 kenan babu ita. Ko a wani hali take?" "Jikina yana bani Amal tana hannu na gari kuma tana lafiya. Ba sace ta aka yi ba, ita ta tafi. Dama baka yaɗa ba kamar yadda ta buƙata. Rahina, na kasa jurewa ne, yanzu haka maganar da nake faɗa miki wata 3 kenan da sanarwa amma shiru. Har yanzu na kasa haƙura da Amal, kuma ko shekaru nawa za ta ɗauka ni ma zan zauna in jira ta. Allah Ubangiji ya bayyana ta, ya kuma ƙara mana haƙuri da juriya. Munafuka, yau dai Allah ya toni asirinki." Kamar daga sama ta ji maganar, ta juyo da sauri ta kalle shi. "Habib," ta furta cike da mamaki. Mahir ma kallon mamaki yake yi masa, bai taɓa ganin shi ba. Amma tana faɗar sunansa ya gane waye shi a gurinta. "Ai ana faɗa min kin duro ƙasar na ce ba zan yi ƙasa a gwiwa ba sai na zo na huce takaicina a gurinki. Ashe da wannan kike soyayya, shi yasa kika tsallake kika bar ƙasar da sunan kin kai mama asibiti. To duk abin da na kai gidanku na je na karɓo kayana." Sakin baki kai Rahina tai tana kallon sa, shi kuma ya wulla mata aibi jikinta ya ci gaba da faɗin. "Wannan Asabar ɗin za a ɗaura min aure da 'yar mutunci ba irin ki ba. Dama ai barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba domin." Bai ƙarasa ba ta wanke shi da lafiyayyen mari, shi kanshi Mahir ya yi mamaki sosai. Ɗaga hannu ya zai rama, Mahir ya riƙe. "Ka san a inda kake da kuma inda za ka yi magana. Idan har ka ce za ka zagi mahaifiyarta, to a nan ni ma za ka iya ganin ɓacin raina." "Yaya Mahir, ai da ka bar shi ya mare ni, ya ga yadda zan keta masa rigar mutuncinsa. Ni ba zan taɓa bari wani banza ya zo har ƙofar gidanmu ya nemi faɗa min magana ba. Ban ƙi a nan in cire mayafi in yi ɗamara mu dambata ba. Idan Amal na da haƙuri, ni ba ni da shi. Idan za a zagi Amal ta ƙyale, ni ba ni da wannan haƙurin, kuma bari ka je. Ƙaddara ce ma ta saka zan aure ka, kuma yanzu ƙaddarar ta raba. Habib, ko da baka karɓi kayanka ba, ni zan ɗauka in je in watsa wannan cima zaunar uwar taka. Ni kike zagi, na zage ka, ashe ba daɗi ni ka zage ni." Tahowa ya gadan-gadan, Mahir ya yi saurin dakatar da shi. "Lafiya, mene haka?" Sule ya furta yana ƙarasowa. Da sauri Habib ya juya yana kaɗawa Rahina hannu, ita kuma ta bi shi da harara. "Mene ya haɗa ki da shi bayan ya zo ya karɓi komai nashi?" "Ni ma ban sani ba, kawai zuwa ya fara min wasu banzayen maganganu. Ai ya san yadda muka yi, shi yasa ya ki tsayawa, da na ƙaraso da ya gane shayi ruwa ne." Hannu ya ba wa Mahir suka gaisa sannan ya ce, "Ka yi haƙuri fa, ka san wasu ba su da kamun kai." "Babu komai," ya juya kan Rahina ya ce, "Ke kuma kin ga irin ta ai. Nan gaba sai ki san irin wanda zaki kawo mana a matsayin wanda zaki aura. Ga dai 'yar uwarki can da aka sa wa rana, ita kaɗai ce a gidan miji, ita Badi'a ta biya wani shashasha a banza ta salwantar da rayuwarta." Har ya gama faɗin sa bata ce komai ba, ta sauke kanta ƙasa. Shi kan Mahir mamaki yake, dan bai taɓa tunanin Rahina na da zafi haka ba.
Yau kam Jidda ta kafa ta tsare, tana zaune a falo ita a dole tana gadin mijinta, saboda tana zargin sa da Amal. Amal ko ta shirya tsaf, ta gyara gashin kanta, yau ya sha mayuka. Ta ɗan tsaga gaban sannan ta haɗe ta ɗaure da band. Cikin rigunan da Jidda ta saya mata ta ɗauki wata straight gown ta zuba. Gaba ɗaya jikin rigar bead ne farare, ita kuma rigar maroon ce. Ta yana bel ɗin sannan ta ɗauki jaka ta saka wayarta a ciki ta fito falo. Ai Jidda na ganin ta ta haɗa rai, "Ina kuma za ki je?" Ta furta rai a ɓace, shi kuma Mahafuz ɗagowa yana kallon Amal ɗin. Don shi ma bai san za ta fita ba. Jidda kallon Mahafuz ta yi ta ga idanuwansa gaba ɗaya akan Amal, don haka ranta ya ƙara ɓaci. "Anti dama, da Allah malama koma, babu inda za ki je." Jidda ta katse ta cikin shouting. "Da Allah," Amal ta furta a ranta, idanuwanta kyar akan Jidda.
Gashi Jidda ƙara ƙuluwa take don glasses da ke fuskar Amal ɗin ya bala'in ƙara mata kyau. Ko baki ji abin da na ce ba? Anti, fita zan yi, na gaji da zaman gidan. Miƙewa Jidda ta ce, babu inda za ki je, ai ba yawo na kawo ki yi ba. Ba zai yiwu ki zo ki rinƙa wahalar da ɗana ba. Sai lokacin Mahafuz ya ce, Haba Jidda, me yasa haka ne? Dan me zaki hana ta fita? Kika san uzurinta, kaga ka yi min shiru, ba da kai nake magana ba. Tunda ba kai ne ka ɗauko ta ba, ni na kawo plan ɗin kuma ni na sa aka ɗauko ta. Amma ai baki ce min da irin wannan abun ba. What? Ni kike faɗa ban ce ba, ƙwarai ma kuwa, kawai kin ce zan ɗauki cikin kuɗin raina. San ba mu yi cewa za ki riƙa wulaƙanta ni haka ba. Ko masu aikin gidan nan sun fi ni daraja a wurinki. Iya biyayya ina yi miki, amma san baki gani, sai kuma ta fashe da kuka. To, lallai ɗan adam batulu ne. Kuɗin da muka baki kina tunanin ƙananan kuɗi ne? Ko dan ai baki san darajarsu ba, shi yasa ba za ki fahimta ba. Kuɗin da kika bani ba zai taɓa siyan mutunci na ba. Kada ki manta akwai wanda ko za ki bashi billions wallahi ba zai ɗauki wannan kasadar ba. Amma ni na baro komai nawa na sadaukar da rayuwata na ɗauki kasada. Kin san me yasa? Saboda mamana, amma a cikin kuɗin da kuka bayar na rantse har ga Allah wallahi ko sisi ban ɗauka a ciki ba. Na yi haka ne ba don talauci ba sai don lafiyar mahaifiyata. Kuma ni na iya riƙe talauci na, a talauci muka tashi amma ba mu taɓa maula da roƙo ba. Sai mun san zafin nema, ko kuɗin naki da kike min gori to ai kamar saye da siyarwa ne tsakanin mu da ke. Domin yarjejeniya ce, fita kuma tun da na yi niyya sai na yi, me ma zan zauna in yi a gidan kullum in ta zaman ɗaki kamar mayya. Mijinki dai da kike ta so kar ya gani, to ki sha kuruminki, ni ma ina da wanda nake so kuma ba wanda zan aura sai shi. Yana can Najeriya yana jira na, tana kaiwa nan bata ma jira amsar da za ta bata ba kawai ta fice tana matsar hawaye. Gaskiya baki kyauta ba, sam bai dace ba. Kamar ya kenan, ni dai na faɗa miki. Ya ɗauki wayar shi ya wuce ya bar ta a tsaye. Tun da ya shiga bedroom yake kiran Amal amma ta ƙi picking, haka dai ya haƙura ya kwanta kan gado zuciyarsa na zafi. Nigeria, Kano State. Ka san ina ne nan? Kallon ginin ya wanda ya hayaƙi ke tashi daga cikinsa, ban sani ba. Ja'afar ya furta yana ƙara kallonta, mu shiga ciki ka gani. Amma na ga gurin na tashi da hayaƙi kamar an yi gobara. Kar ka damu, ba kana tare da ni ba. Kallonta ya sake yi, shi dai zuciyarsa ba ta so amma kuma ya kasa ya ce mata shi ba zai je ba. Mu je mana, tsoron me kake? Ta furta tana dariya. Ta gaba yana biye da ita, tun daga ƙofar falo yake jin ihun Afnan, hankalinsa sosai ya tashi. Suna shiga ya ga mutanen ciki gaba ɗayansu sun sha baƙaƙen kaya, har fuskar su ma ba a ganewa. Gani ya mutum biyu sun riƙe Afnan zai tafi ya ji matar ta ce dakata. Tsaye ya yi hankalinsa a tashi, sai kawai gani ya an ɗauko wani ƙarfe jajir daga jikin wutar da ke ci a gefe. An kama damɓara ƙarfen a tafin ƙafar Afnan. Wani gigitaccen ƙara ta saki, shi kuma da zafin nama ya tafi kansu gadan-gadan, sai ji ya an yanke su da wuƙa a tafin hannu. A tsorace ya miƙe zaune, zufa gaba ɗaya ta wanke masa jiki, tamkar an watsa masa ruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya furta gami da ɗago hannunsa. Sai jin zafi yayi, da sauri ya tashi ya kunna haske. Ɗakin ya mamaye da hasken fitilu. Kallon hannunsa ya ganin jini yayi a kwance ga yankan nan a hannunsa. Ai da sauri ya koma kan Afnan, ya ɗago tafin ƙafar ta ya kalla, tambarin da ya gani ne ya saka gabansa mugun faɗuwa. Shi ne ya gani a tafin ƙafar Afnan, gurin ya zama tamkar tabo. Na shiga uku, ya furta a fili yana mai sauke ƙafar Afnan. Har a lokacin bacci take abinta, idan har hasashe na daidai ne. Z yana nufin Zarina. Kenan Zarina na cikin rayuwata? Amma dama Zarina ƙungiyar asiri take shi yasa Momi ta hana ni aurenta? Idan har ina numfashi ba zan taɓa lamuntar abin da ka yi min ba sai na rama. Ya tuno furucin Zarina na ƙarshe a haɗuwarsu ta ƙarshe. Shekaru 10 da suka wuce tun lokacin yana jami'a. Mene Z ɗin da ke wuyanki? Suna na mana, Zarina, ko ka manta? Amma na gani a gefen hannun ƙawarki ai, ita ma ana kiranta da Zizi. Amma ai sunanta Sarina, inkiyarta ne Zizi. Wasu daga cikin kalamansu da Zarina su ya riƙa tunawa. Yana yi wa hannunsa diresin lokacin. Ya zama dole in tafi Katsina a gobe, ya furta yana sauke ajiyar zuciya. Bai iya rintsawa ba, haka yi ta tunanin rayuwarsa da Zarina. Wace ce Zarina?
Zarina dai 'yar Katsina ce, sunan mahaifinta Alhaji Ibrahim Khalil, mahaifiyarta kuwa Hajiya Khadijatul Kubra. 'Yar gata ce gaba da baya, ba ta neman komai ta rasa daga ɓangaren abubuwa na more rayuwa. Ita kaɗai iyayenta suke da, sun haifi 'ya'ya guda huɗu amma dukkansu ba su zauna ba sai ita. Shi ya sa suka ɗauki son duniya suka ɗora mata. Sun haɗu da Ja'afar ne a BUK, kwas ɗaya suka karanta, Mass Communication. Sai dai kuma ita ta fi shi da aji ɗaya. Wato lokacin tana level 2, shi kuma a lokacin ya je level 1. Sun fara soyayya ne a dalilin musu, wato dai suna zaune a plantation wata rana suna ta hira. Shi ma yana tare da friend ɗinsa sai kawai ya ji suna ta musu su da wanda suke karantar BA Hausa. Kowa na faɗin kwas ɗin shi ya fi. To a nan su ma Ja'afar suka tsoma baki aka yi ta yi. Bayan sun gama musu aka zauna hira har da su introduction, a nan dai suka yi exchanging contact har ma suka buɗe group a WhatsApp. Daga nan kuma shaƙuwar Zarina da Ja'afar ta girmama har ta zama soyayya. Zarina mace ce mai son a koɗa ta, za ta iya bayar da komai in dai ta ji mutum ya koɗa ta. Mace ce mai son kwalliya, kyakkyawa ce farasol, farinta mai kyau. Saboda ya haɗu da hutu, ita da ƙawarta a cikin gari suka kama gida. Kuma a school ɗin sam ba ta ji, kowa ya sani. Sai dai babu wanda ya taɓa mata shaidar bin mazan banza sai dai rawar kai. Amma fa duk rawar kan nan nata idan tana gaban Ja'afar ba ta yi. Saboda tana mugun girmama shi, tana masifar son shi. Ko kallon shi wata ke yi ta ɓata rai tana faɗin ai wance mayya ce. Idan kuma ta ga mace ta fiye kallon shi sai ta yi saurin zuwa gabansa ta saka tafukan hannunta ta kare fuskar shi. Wasu har dariya suke wa wautarta. Tana da ƙawaye, amma wadda ta fi aminta da ita ita ce Sarina. ‘Yar garinsu ce kuma tare suke zaune a gidan da Zarina ta kama. Ranar da Ja'afar ya fara kai ta gidansu, a ranar mahaifiyarsa ta nuna ba ta son ta. Ja'afar ya tambayi dalili, sai cewa ta yi lalle ya bincike ta, tabbas akwai wani abu a tattare da ita. Amma ita tana zargin yarinyar tana cikin ƙungiyar mazinata domin ga tambari a wuyanta. Kuma ma kana kallon ta ka san idonta a buɗe yake. Shi ne ya tambaye ta, ta ce kawai an musu ne saboda yana burge su in suka gani a fina-finan Turawa. Shi ya sa aka rubuta harafin farkon sunansu. Kamar abin wasa, Momi sam ta ƙi yarda, a ƙarshe dai ta ce muddin ya dage sai ya auri Zarina, to Allah ya isa. To a nan dai ya haƙura ya kuma ba wa Zarina haƙuri, ita kuma ta rantse masa sai ta ɗauki fansa. Domin ita lokacin da ya je gidansu an karɓe shi hannu biyu kuma iyayenta sun ƙaunace shi. Saboda ta nuna tana son shi, amma shi da yake yaudarar ta ya zo ya yi gashi zai yi aure. Lokacin Momi ta saka Daddy ya zaɓa masa mata saboda tsoron kar ya auro musu 'yar duniya. Tana final year amma bata ƙara dawowa school ɗin ba har suka gama. Sai dai Sarina ce in suka haɗu har sukan gaisa. Ta ce ai Zarina tuni ta bar ƙasar. Tun bayan wannan lokaci har ya gama makaranta zuwa yau bai ƙara ganin ta ba. Kenan Zarina 'yar cultism ce? To ni a yaushe na taɓa shiga ƙungiyar asiri da har suke min haka? Hasali ma ban taɓa sani ba, kuma ko da na sani ba ni da burin yin shirka, ina tsoron Allah. Washe gari, ƙarfe 8 na safe ya yi knocking ƙofar ɗakin Momi. Sai da ta ba shi dama sannan ya shiga, bayan sun gaisa ne ya ce, Momi, na fara kamo bakin zaren na kuma fara gano ina matsalar mu take. Na shirya yanzu zan tafi Katsina. Katsina kuma? Ta faɗa fuskarta da mamaki. E Momi, ina tunanin duk abubuwan nan da suke faruwa Zarina na da hannu a ciki. Zarina kuma wace ce hakan? Wannan yarinyar da na yi soyayya da ita lokacin ina school kika hana ni na aure ta. A lokacin har kika saka Daddy daga baya ya yi min aure. Wannan yarinyar wata fara haka mara jiki. E Momi ita, kana nufin duk bala'un gidan nan yarinyar nan ce? Haka nake tunani Momi, amma dai koma menene dole in je in jiyo. Amma in ya tabbata ita ce dole na kai ƙara kotu a ƙwatar mana haƙƙinmu. Ba makawa, ko dai in zo mu je tare. A'a Momi, ki bar shi zan je ne kaɗai, zan bar Afnan a nan. Kai ta girgiza tana ƙara riƙosa. Momi ta ce ka gani ko, ai ni dama na san ba za ta yarda ba. Na zamar mata kamar dodo tun da wannan ɗan tsibbin ya zo ya ce zai tafi da ita. Ai Momi ba zai yiwu in tafi da ita ba. Kallon Afnan ya ce zan bar ki wurin Momi ko? Kai ta girgiza alamar a'a, Afnan ba zai yiwu in tafi da ke ba. Za ki zauna da Momi, ba zan daɗe ba. Hawaye ta fara yi tana ƙara ƙanƙame shi. So mahi saurare, bari mu dakata.